Sa uniform na ƙungiyoyin addini guda 10 su ne suka haɗu tsawon lokaci, wanda duk lokacin siyasa ya yi, waɗannan ƙungiyoyi suna tsaya su diba su ga wane ne wanda zai taimaki addinin Musulunci da al'umma domin su goya mashi baya. A waɗannan ƙungiyoyi gaba ɗayansu suna da manya-manyan shugabanni, amma waɗanda masu sa uniform ne, wanda akwai JTI Phase 8, akwai Izala Jos Phase 8, akwai Izala Kaduna Phase 8, akwai Jama'atu Nasril Islam, akwai Jama'atu Annahar al-Islam, akwai Rahatul Islam, akwai Jundullahi da sauransu. Waɗannan ƙungiyoyi ne wanda duk wani masallaci da akwai cikin jihar Zamfara babu inda bamu da memba. Komin zaman shi ƙauye, in ka ci za ga ɗan agaji. To insha Allah, in dai baka ga ɗaya na cikin wannan ƙungiya ba, to za ka ga ɗaya na cikin wannan ƙungiya.
Da na ce zan haɗu su, to zan haɗu wasu daga ciki. Abin da ya shahi masallatai, kamar yadda sakatare ya magana, muna da masu daidaita sahu da makabartu da malamai cikinmu da 'yan agaji cikinmu. To akwai wani shiri da muka yi na cewa shin wane ne ɗan takara na ƙwarai, shin wane ne wanda zai kai mu gaci, wane ne wanda in mun bi da izinin Allah ba za a kunyata ba. To mun daɗe muna ta bugawa, ana ta yi, sai cikin ikon Allah sai ga Yusuf Sani ɗan Musulmi. Dama uban ƙungiya ne ce, wai me yasa Malam Sani ba ka dawo? Sai gashi ya kawo mu wurin state chairman. Muka zauna, chairman ya ce, me yasa kai ka zo na baka SA 10 da DG? Na ce wallahi wannan ba shi bane, ni dai in yi ido biyu da mai girma gwamna. Ya ce to faɗi sunanka a rubuta. Ni ce mai a'a, ban na buƙata, ni dai in yi ido biyu da mai girma gwamna. Don kai ne haka nan mun kai. To yanzu alhamdulillah mun yi ido biyu. Abinda naka so in ce, mai girma gwamna, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan hakika ayyukan da za mu yi, wato ba ni son in baje suna yau. Wallahi mun yi tanadi. Daga cikin tanadin akwai littattafai na tun lokacin Yarima, irin tsarin da mun kai har lokacin da mun ka zauna, shehi yana so ya hau gwamnati Dallatu na sama, mun ka ga yaya za mu yi. Akwai tsarin yana nan. Kuma mun kai. Ina tuna wani ɗan takara ce wannan su ne sun haka mu. To in Allah ya so za a maimaita.
Ai dai wai yana cewa ya hita, ya hita, yaushe ka hita? Wannan ta da kai ma. Yaushe ka hita kace ka fara?
Ai na bulaguro.
Yaushe ka hita?
Bulaguro. Yawwa, alhamdulillah.
Na san muna ta.
Da girma gwamna, ba ni son
Kana burada.
Abubuwa da surutu haka. Na fi son yi wancan zama a ɗan samu lokacin da zan baje yi waɗannan abubuwan. Na tabbatar in ka ji su da girma gwamna sai ka ce tabbas akwai tsare-tsare. Kuma mu abin da muka so, ba mu goyon baya mu ci gaba da waɗannan tsare-tsare. Waɗannan tsare-tsaren muna fara su ne shekara
هي لك رضا فيها صلاح.
To yanzu lokaci ya ƙure.
Kana burada.
Don haka ba mu goyon baya mu ci gaba da wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A tuntuni kai ka san korafin da nake taima. Alhamdulillahi, da sati 2 ko kuma sati 1 wanda ni kai korafi inda ciyaman ga wanda a sanadi yara yara ya hasa min wuta, ni ce ya cancanta. Ai tare muka taya shi a shugabana, shi mai girma gwamna ya san inda muke, garkaɗan Musulmi muke. A lokacin da mun ka zo, Allah ya kaddare ciyaman ya kira ni ya bani SA. Ni ga yana yiwuwa in zauna ina SA a ce ciyaman ɗina yana gidan Dauda Lawal Dare. Bawan Allah ga ya kira ni, nice mu tai mu zauna. Mun ka isko mai girma DG dan girma.
A SSG, a SSG.
Gashi nan shi.
SSG muka fara isko.
A shi SSG ai ga bayanin da ya mana wanda layi ne na 'yan siyasa. Ai da mun ka zo ya aza mai ce layi ne na 'yan siyasa. Mun hukuma inda mai girma DG. DG ya ce Alhaji Abu ku taso, maganar ga mu tahi mu koma gehe. Ya buɗe hands free ya sa chairman. Chairman ya ce lalle yana wajen Birnin Kebbi ya Amma a ta inda Sani mi ya kaso duk a yi mai.
Tabbas haka aka yi. Tabbas haka an kai.
Ni na ga ina matsayin SA in ba chairman ina gidan Dauda Lawal Dare, ni ga bai yiwa garin.
Tabbas haka an kai.
Don haka shi a dalili da wannan ya hasa wuta, Allah ya sa mun ka samu nasara. DG ya ce a kira chairman. Chairman ya aminta an kira, an ka ce Alhaji Sani, ni ce to ni kuma ina da uba dan Musulmi.
Kace kai
shi ya ce anya yana yadda ya ce ya ga Shi DG ka ce min yana yadda Alhaji Sani ya ce gani ce yana yadda, amma in isko uba ne dan ɗanai ni isko shi gidan ce don girman Allah ga abin da kuduri na a kira min ciyaman ɗina. Bai yiwa wurin ga kullum shi a shugabana kuma a ce yana inda daura ni kuma ina nan. Dan musulmi ya ce to kwantar da hankalinka in kira babana. Da ya kira shi ya kora mai magana ya ce babu duk abin da ka ce wallahi ya yi. Don haka ni godiya ne akan matsayin an ban SA. To ya kamata ni ma in zaɓi in wani abu na godiya kan yau sati guda da bani shi. Shekara ta wajen nawa ina zaune kuma shi gwamna yana gani sai na in riƙe taya ta. Akwai alƙawarin da ya yi ga wanda ya kai mai nan, ga wanda ya kai mai invitation ɗin aure ya tsaya wuri na ya ce in an ka gama yaƙi na Bakura local government wallahi zai aiko mu kai ƙarshe. Ga wanda ya kai mai invitation har bisa ga yau kuma muna nan da na shekara 35 tare da shi tun muna iya taya sau ya sani na sani. Don haka shi a dalilin ni ce ina da abin da zan waɗi.
Wannan aiki na cewa babana in ya ɗauki ta ba shi ɗaya ba a jihar Zamfara, domin ni ɗana ya bani amana, ciyaman na fati ya ce duk wani dattijo wari na wanda a gaggata ya kabari in na gaza ke ce mana to in taro shi, ba waɗanda da mun kai harkar mai da su ba, waɗanda aburan ba Shagamu ba ce nan inda Excellency ce ka sanya mai muna kamar muna Ingila, domin kowa ga cewa ayyukan da an ka faro ga zama lafiya ga yanda gama hawa ta koma kaddi kingin wasu wurare waɗanda an ka gyara. To ba wai cewa ba kuma ga ɗanɗana duk inda an ka ce in takwalo mutane guntu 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 guntu, wallahi sai ka gaji mutum. Kuma ni iyaka abin da kamin sai dai in ce Ubangiji Allah ka sa kama da alheri, kuma Allah ka ji kan ɗan Fulani mai. Kuma wannan ƙungiya wadda ta taho guda 10, ni ma na ba da Alƙur'ani guda 10 bugun Malam Yusuf, za a kai maka gida ka kawo mai girma ba.
Yanna mana yau mun zo an kawo man ziyara ta ban girma da kuma mubaya'a da wanda na daɗe ma ban gani ba, ina ta tunanin yana ina, Yusuf Ɗan Musulmi, wanda ya mance lokacin muna zuwa gidan shi ni da marigayi Bala Sarkin Kiyawa. Ko yaushe in mun zo za mu je gidan shi, wata ran in za mu wuce Kaduna mu tsaya gidan mai shi na wajen Shika haka dai. Lokacin da Sarki Kiyawa marigayi yana director finance wurin shi yake. Saboda haka na daɗe da muna da aminci tsakanina da shi. Wallahi na daɗe ina bincika yana ina, ashe Allah ya sa zan shi. Alhamdulillah, ya bai tsufa. Saboda haka ina godiya ƙwarai da wannan zumunci, domin an haɗa wani zumunci kuma wanda an ka daɗe da shi, da kuma wannan ƙungiyar wadda kuka zo haɗaka ƙungiyar a ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sani Garba, na cewa kun yadda kun zo za a yi tafiya tare da ku. To, koyaushe abin da nake gaya ma 'yan Zamfara cewa wannan tafiya tafiya ce wadda aka faro ta kusan tun 1999. Duk wanda ya san tarihin siyasar jihar Zamfara ya san abin da aka ciki daga 1999 zuwa yanzu. Za ka ga cewa kusan daga 1999 zuwa yanzu wanda ma abba tare da tahiyar ba shi ne Sani Shamba, shi koyaushe yana gehe. Amma cikin iyawa Allah zuwa nasa duka muka zo muka haɗa kan 'yan uwanmu gabaki ɗaya, muka zama abu guda. To duk mai imani ya kamata ya ƙara yarda da Allah da kuma hukuncin da Allah ya na kawo ni a matsayin gwamna, domin Allah ba shi kuri. A da Zamfara siyasa ko ina barkar take. Yau ga Sani Shamba, ga Bashir Yuguda, wanda tun da an ka fara shi PDP ya kai, ya yi minista, ya yi ambasada. Amma dai ya bar jam'iyyar PDP ya dawo inda muke. So yau mun yi gwamnoni guda uku gami da ni huɗu na farar hula. Amma cikin iyawa Allah lokaci na gashi duk mun haɗe muna abu guda. Wanda Allah ɗaya ka iya wannan, ba ni ba ko ɗan adam. To ko wannan ɗaya ishi duk wani ɗan Zamfara Wanda ke son ci gaban jihar Zamfara, mai son ba mai son shi ci gaban kanshi ba, ya kamata ya imani da wannan tahiya, ya taho a yi tafiya tare da shi. Domin da za ka ga cewa da ɗan gidan Matawalle, ɗan gidan Abdulaziz, ɗan gidan Mahmud, ɗan gidan Yarima, kowane ya yi hannun riga da wani, kowa bai son wani, ana ƙiyayya, ana gaba, ba a son juna. To sai mu gode ma Allah, yau gashi Allah ya haɗa mu baki ɗaya. Duk waɗanda na yi gwamnoni ga duk muna wuri guda. Kun ga wannan baiwa ce ta Allah da ya ma jihar Zamfara, da kuma addu'o'in da kuke yi kun manta, kuna addu'o'i na Allah ya kawo muku abin da zai kawo muku zaman lafiya a jihar Zamfara. To Allah ya sa mun yarda da junanmu, mun ce mun to mun yi sulhu. So sai ga waɗanda ba 'yan siyasa ba sun koma gehe, su ba su yarda da maganar sulhu ba, tunda maganar da ake yi maganar Dauda, Dauda yana tare su Abdulaziz ɗin. Ko da aka yi sulhun ɗin ga da shi duka duk an kirawo kowa, su Marafa, kowa ya yarda, kowa an yarda sulhu. Shi ya ɓangare ya ce shi bai yarda da maganar sulhu ba. To kaga tun daga nan ɗan Zamfara ya kamata ya san wane ne Dauda, mi ya kanuhi, wani mataki yake son ya ɗauka. Idan duk shugabannin ga kowa zai haɗa abin da ke damun shi, tunda kowa ya gwada mulki. Ni na ɗan majalisar tarayya shekara 12, na yi kwamishina. Abdulaziz ya ɗan majalisar tarayya shekara 4, ya yi ciyaman na fati, ya yi gwamna su huɗu. Mamuda ya yi mataimakin gwamna shekara 8, ya yi gwamna. Yarima ya yi gwamna shekara 8, ya yi sanata shekara 12. Su Muntari Anka, su Malam Wakkala duk su yi mataimakin gwamna. Sani Shamba ya yi national chairman na APGA. Duk ga sunan kaji, duk wanda ka kirawo za ka ji ya yi kaza, ya yi kaza. Sai a faɗa ma mi Dauda a gidan siyasa. Ko lissafa guda. Babu. Babu. Ok, to sai a lissafa man, shin lokacin da Yarima ya gwamna, mutum nawa na amfana, mutum nawa na zan wani abu? Lokacin da Mamuda ya gwamna, mutum nawa na amfana, mutum nawa ya zan wani abu? Lokacin da Abdulaziz ya gwamna, mutum nawa na amfana, mutum nawa ya zan wani abu? Lokacin da Matawalle yanzu yana gwamna, mutum nawa na amfana, mutum nawa ya zan wani abu?
Ba mu kirguwa.
To sai a faɗa man, lokacin da Dauda ya yi ma'aikacin banki, mutum nawa na amfana, mutum nawa ya zan wani abu?
Ko guda.
Saboda haka wannan ba abu ba ne wanda kai a matsayinka mai ilimi har sai wani ya samu kashi. To sai a ce wai abun da Yarima ya yi da Mamuda da Abdulaziz da suka biyo Marafa da su wannan Muntari Anka, su Sani Shamba, su ɗan malikin gida, duka da ga sunan, a ce wai dukkansu duk abin da bayan Allah nan sun kaga su shi a cancanta jihar Zamfara, mutum guda ya fita ya ce shi bai yadda ba. Sai ko mutumin Zamfara da ke so ya zauna lafiya, Zamfara ta samu arziki, ta samu ci gaba, ya yi tunanin, ok, to bari in bi wancan dan kuka shi kadai. To kaga wa mahaukaci kenan?
Wanda ya bi shi.
Saboda haka wato ita Zamfara ɗin nan da kuka gani, Najeriya idan an yi magana da za ka ji an kama maganar Zamfara. Duk wani bakin abu da za ka tunane za ka ji an sa shi a cikin jihar Zamfara. Alhamdulillahi, zuwan mu abubuwa suna canzawa. Da in an yi magana ta rashin zaman lafiya, ta wannan, ta wannan, to yanzu in za a magana za a ce inda jiha kaza ta abin da Zamfara ta yi, sun ka haɗe wuri guda, da an zauna lafiya. Ta ku wannan mun ci gaba, alhamdulillahi. Saboda haka a da ba mai taɓa tunanin da ni da irin Sani Shamba za mu shirya da gehen su Abdulaziz, ba mai taɓa wannan tunanin. Amma wallahi gashi nan da kanshi ya same ni ya ce wa ana abin da ka yi mu mun yadda ko mun yi biyayya da abin nan na sulhun nan, mun yadda sulhu don zaman lahiya muke so. Ya ce kuma ka kai ni ga Abdulaziz mu yi musabaka da ni da shi mu yafe ma juna. Shin to saboda Allah da Annabi me haka daɗi? To ana son su haɗu a ga cewa Abdulaziz yana ɓacin Sani, Sani na ɓacin Abdul, haka ake ta so a ƙare. Ba daidai ba ne. Muna da tijai kamar yadda Yusuf ya ce yana kusa ga kabari. To yau muka zo Allah ba mu gwamnatin nan, muka zo waɗanda ake tunane matasa ana ɗauka su walaƙantattu, 'yan siyasa ko 'yan ta'adda ko 'yan daba ko waɗanda sai in za a waje wata ɓanna a je a kira su ta su yi. Yau ga su ne mutane. Yau lokacin da yare-yare gashi nan Yau in ka ga yara yara, ka san da cewa jiya ba yau bace. Saboda haka buƙatar wannan gwamnati, ya za a yi yaran nan da aka ɗauka ba komi ba, yaran nan da aka ɗauka kawai 'yan iskan gari ne, ba su da wani unhwani sai ihu gidan ɗan siyasa, ya za a yi gwamnati canza rayuwar yaran nan su zama wani abu, su ma a ɗauke su mutane, ba a koya masu shaye-shaye ba, ba a koya masu ɓacin mutane ba, ba a'a, yaro ya je yau yana da ƙarshen wata yana iya ci bashi, domin ƙarshen wata yana da albashi da zai je biya bashin da ya ci, ya zai ci da iyalin shi. Wannan shine kawai abin da muke ƙoƙarin mu yi. Ya za a yi yau duk wani ɗan jihar Zamfara ya kasance yana iya ci da kanshi, ba sai ka fita wani gari wurin neman abinci ba? Ya za a arziki ya shigo cikin jihar Zamfara, domin Allah ya arzuta jihar Zamfara? Ya za a yi to mu samu kwanciyar hankali, arzikin nan mutanen gari, wasu ƙasashe su taho su saka dukiyoyinsu a cikin jiha domin al'umma su amfana? Ɗazu na faɗa, mu da na dawa ganin shugabanni kuke biyan mu. Yau Allah ya tsare wani abu ya faru Zamfara, dukkan mu ba ku ganin mu. Wannan shine gaskiyar magana. Yau ku da ke fafutuka kuna bi garuruwa kuna sai da rayukanku a kan mu a matsayin shugabanni, ku ɗaya ka taya ba tare da 'ya'yanmu kuke taya ba. Sanda za ku je ku neman muna mutane, 'ya'yanmu kila suna ce suna bacci. Ku tafi kuna gaba da wasu a kanmu, amma ƙarshen ta an ci nasara kuma sai a yi ta batunku. To ya kamata duk wanda za ka biya gidan siyasa, na farko ka san me ya aƙida shi, me yake iya maka. Wallahi ban ƙi ba, yau in ina da kuɗi duk ɗan Zamfara sai na mai albashi. Amma kamar da kuka sani, ita jiha dole in ka zo a matsayinka na shugaba za ka fuskanci ƙalubale da sauransu. Ko babban ƙalubalen mu shine wannan rashin tsaro. Duk abin da muke samu ga rashin tsaro ke yi tafiya. In yau Zamfara na zaman lafiya, wallahi duk kuɗin da zan samu jihar Zamfara zan kacace shi in ba kowa ufa ya samu abin da ya ci. Saboda shi ne a zaman lafiya. Idan yau kowa na da abin yi, babu da za a to a ce ba a zaman lafiya. Duk wanda ka ga yau za ka ga cewa wanda a tare da kai shi zai je ya bada bayani a kanka in ka samu kuɗi ko ka so mota ko babur, wani daga daji to ya ɗauke kai ta da kai. Saboda mi? Saboda bai da abin yi. Dan abun da za a bashi ya bada information a kanka, kila ₦1,000 ko ₦2,000 ko ₦3,000, sai ya taya sai da ka baka sani ba, kuma aminin ka ne, saboda babu abun yi. Ta baya waɗanga yaran da muke samun maɗa abun yau suna taro kwabo, yaro ya san da cewa ƙarshe wata akwai abun da zai samu ya taimaki ko ɗan uwan shi ko abokin shi ko uwan shi ko uban shi ko wani nashi dai. Ko baka samu ga gwamna ba, to kila akwai wani na kusa gwamna da zaka samu ta ƙarƙashin shi. Saboda ita rayuwar nan dole ne mutane mu rinka fuskantar miye gaskiya, mu bar yaudarar kanmu, mun san menene gaskiya. Yau dukkan ɗan jihar Zamfara buƙata ta ya za a yi Zamfara ta samu zaman lafiya. Ya za a yi a samu zaman lafiya? Sai in ka muna haɗi, sai in muna son juna, sai in mun cire ƙyashi da hasada da kuma ganin cewa wancan ya fi ni wancan. Dole sai mu yi wannan. Sannan sai ka dibi tarin mutane, ok, to group ɗin su Matawalle dawa dawa a cikin group ɗin nan. In akwai na ƙwarai, in akwai mugu biyu, to akwai na ƙwarai 10 kila. Saboda haka sai ka ga cewa kai da kanka kana iya kanka hisabi, ba ma sai wani ya faɗa ma alƙibla ba. Da haka wannan ƙungiyar taku na santa, da ni aka fara siyasa tun 1999. Mu ne Yarima bai da waɗanda na kai mu gani nan da Muntari muna kwamishinoni muke lokacin Yarima. Saboda duk wainar da aka yi da mu an kai ta, duk abin da an kai da mu aka yi shi a jihar Zamfara, ba abin da a ɓoye gare mu. Saboda haka yau idan yau ƙungiyar ku ta ce ok, to yau na bi Bello Matawalle, zai yi ma Bello Matawalle aiki, babu inda ba ku da memba, babu inda ba ku da wanda kuka cewa ka je ka yi kaza. Memban ku guda yana iya samun memba uku ko huɗu ko biyar ƙarƙashi ne kenan, kaɗan ma daga ciki kenan. To balle in kun haɗa duka joint ɗin naku gabaki ɗaya. Saboda haka buƙatar mu cewa mu mu je tare da kowa, mu so kowa, mu yi aminci da kowa, mu yi amana da kowa, domin mi jihar Zamfara ta samu haɗin kai na al'umma.
Domin arziki ya shigo. Duk ƙasar da babu jituwa, babu haɗin kai, babu son juna, arziki ko zuwa wurin bai. Yau duk shugaban da za a yi Zamfara, idan yau ya yi shugabanci ya ƙare, Zamfara ta wace, bai arziki ba. Buƙatar shugaba lokacin shi a ce lokaci ne kaza da kaza na alheri ya samu. To akan bisa wannan tafarki muke. Don haka shugaba, ina godiya gare ku, kuma ina godiya ga shi ɗan musulmi da ya jajirce ya tabbatar da ya zo da ku, da kuma shi Abu Mai Shayi da aka daɗe ana gwagwarmaya da shi. Don haka ina ƙara kira gare ku, ku ci gaba da wannan gwagwarmayar. Sanin ku ne kuna da ilimi na addini, arzikin ka bai wuce ka. Duk abin da Allah ya kaddara ka samu, za ka samu. Duk yadda kake son gwamna, in Allah bai kaddara ka samu wani abu ta karkashi na ba, za ka samu ba. Saboda haka duk abin da ka samu rayuwarka na cewa ka yarda da hukuncin Allah da duk abin da Allah ya maka shine mafita gare ka, to sai ka samu zaman lafiya. Kada ka ɗauki Bello Matawalle na iya arzuta ka ko ɗan Hulani na iya baka. Ka ɗauki cewa kai a matsayinka na musulmi kana da ikilasi na cewa duk wani abu na alheri da zai same ka, duk duniya ba mai iya hannu tare shi, sai ka same shi. Sai ka samu ranka ma ka huta. Saboda haka wannan ƙungiya mai albarka, Allah sa mata albarka.
Amin.
Kuma kamar da ciyaman ya zo da ku, za mu yi bayani da shi, kuma za mu samu lokaci mu zauna da shi ciyaman ɗin ƙungiyar mai duk tsarin da ya kamata a yi. Kuma gwamnati shirye take, duk gudunmuwar da kuke so za ta bada in Allah yadda. Zan ba da gudunmuwa wadda ya kamata ku ta yadda aikin ku ba tare da kun samu wani ikilasi ba na ko miskala zaratan. Sannan kuma na godiya ga ɗan uwana malam da ya jajirce ya nuna muku cewa shi bai da barin ɗan uwansa. Wannan shi ake so. Kuma kamar da kuka sani, siyasa ra'ayi ce. Shi ko ba komi ɗan uwana ne, da haka babu da za a iya bani. Da haka ina godiya, Allah ya saka muku da alheri, Allah shi ba mu ikon taimakon ku, ko kuma Allah ba ku ikon biyayya zuwa ga gwamnati domin kuma ku amfana ga gwamnati. Na gode, Allah ya saka da alheri.